Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi.
Muna zuwa sai
Yauci da mu da Adamu Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adamu Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adamu Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasance da ku a tashar mu ta Sokoto TV, tashar da ke kawo muku al'amuran da suke faruwa a fannin wasan damben gargajiya. A wannan karo ne muna filin wasa na Ado Bayero Square inda ake buga dambe tsakanin Manu Shagon Garkuwar Cindo da shi da ɗan yalan Arewa. Ga damben nan dai, kowa na ƙoƙarin ganin ya samu nasara a damben. Manu shi ne da wando, yayin da kai wannan damben fa an rikirkita Manu. Kai, wannan damben fa. To. To. Alƙalin wasa. To ga damben an dawo turmi na biyu tsakanin Manu Shagon Garkuwar Cindo da shi da ɗan yalan Arewa. Turmin farko da aka buga dai abin babu daɗi. Kowa ya ji kowa, shi yasa damben ta gagara kai naushi zuwa wannan lokaci. Ga damben nan, ɗan yalo ya kai farmaki, ɗan yalo ya yi duka yake yana riƙewa, sai dai alƙalin wasa yana gani kuma wai riƙe wannan a dambe. Gashi nan dai, ga damben nan, ga damben nan. Manin Garkuwar Cindo ya kai farmaki, ga damben nan. Kai, wato fa Manu yana karɓar duka a wannan dambe. Ga damben nan. Wannan ɗan yalo na Arewa dai a jiya shine ya bige bakon Sani Mai Maciji wanda ake cewa bakwai gaba bakwai baya bakwai, sai dai a wannan lokaci babu dukan da bai wa Manu ba, ya buga ya riƙe, amma Manu ya taga taga ya cinye. Gashi nan Manu sanye da jan wando, yayin ɗan yalo yake sanye da wannan dambe dai. Shi ɗan yalo ya fi riƙe, ya fi ya gane ya riƙe. Ya Manu ya ce shi ma ba za a jarraba riƙewar, amma dai da alamu bai saba da riƙe ba shi Manu. Ga damben nan. Manu. Manu ɗan yalo. Manu ɗan yalo. Kowa ya ji a jikinsa. Ga su nan. Ga su nan dai, wato ɗan yalo ya kai farmaki a daidai wannan lokaci, amma ba ɗan Manun ma, wato ga damben nan, kowa fa ne ma yake yi a daidai wannan lokaci. Manu ya rungume shi, ya rungume ɗan yalo, ya ƙi sake shi. Da alamu wasu na ganin cewa ba alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa dawo. Lokacin shan ruwa ya yi, ga yana kada ƙararrawa. Alƙali ya ce ba faɗa ba ne. Shago Ramadan. Bahagon Biyu. A buga mana. Gashi nan. Bahagon Biyu. Bahagon Biyu sai ya take ƙasa ya take sama. Shago Ramadan kuma dogo ne. Amma ba ya yadda. Wallahi an samu inda ake buƙata. Mu je mana. Ya samu, ya ƙara samu. Ya cinye amma.
Ramadan, Bahagon Biyu ya take da Bahagon Biyu aka tsana gafi ƙarfin kowa, ka ci gaba da samun samun nan. Shi fa Shagon Ramadan ya ce wai in ji kwacin sa wai kai sai an nake ka zaka rama. Gashi nan kowa na neman saman. Wallahi da alamu wani fa Shagon Ramadan an gano kansa. Bahagon Biyu yana kai farmaki yadda yake buƙata kuma yana samu, sai dai Bahagon ya nemi ciki ya samu. Alƙalin wasa Alaska wannan ba an dawo tsakanin Bahagon Biyu da Shagon Ramadan. Bahagon Biyu ya samu a daidai, sai dai ya ƙara samu. Shagon Ramadan ya faya da alamu kaski ne, amma Bahagon Biyu ba inda yana samu akwai matsala. Shagon Ramadan, Bahagon Biyu, ga damban nan. Wallahi dan nan kowa na ƙoƙari ya kai farmaki. Kai, yaran nan suna dambe. Masu kallo da sauraro tashar na Sokoto TV kai tsaye, gashi nan. Kai, Shagon Ramadan fa zai tafi kasa. Bahagon Biyu, Bahagon Biyu, Bahagon Biyu sheke kai farmaki. Kai, wannan Shagon Ramadan, shagoran Bahagon Biyu, Bahagon Bahago Alantarara da shida Menuwa. Wallahi Bahago ya kai wani farmaki bai samu ba, amma da taka sai da mika hannunsa irin dukkan nan mai koma an ka farmake shi, shi ma kuma an same shi. Wato kai, wannan da ma an yi ritsin a riƙe hannu ba. Bagon Bagon Tararo da alamu ƙarfi yake ji yadda ke kanta ma hannun nan. Ga damban nan. Kai, masu kallo da sauraro, wato Bagon Bago Alin Tarara ya buɗe wuta, so ya dirka masa naushi a ciki. Wallahi ya gaji da kansa ya faɗi, saboda dukan ciki dama ba shi da daɗi, musamman a hannun wajen mazaje. Gashi nan alƙalin wasa ya riƙe shi, Shagon Kwasila yana duba shi. Kai, kai, masu kallo da sauraro, wato Bagon Bago Alin Tarara ya buɗe wuta, so ya dirka masa naushi a ciki. Wallahi ya gaji da kansa ya faɗi, saboda dukan ciki dama ba shi da daɗi, musamman a hannun wajen mazaje. Gashi nan alƙalin wasa ya riƙe shi, Shagon Kwasila yana duba shi. Kai, sai dai Bagon Jasina an kora. Bagon Jasina ya di dago ayya, kaga wani naushi kamar yana so ya naushi duwawu. To gashi nan dai an rukume, an ruku ayya, da alamu babu Bagon Jasina da ƙirzai kai bantarsa, saboda ƙarfi na jiki za a iya gwada masa. Wato amma wahala ta kai har hula ta faɗi. Kai, ga nan mana ba. To an fa koro Bago da Sina, Bago da Sina a shirye yake. Bago da Sina ya kai farmaki, an ruku, an ruku, an ruku. To gashi nan fa suna kaiwa farmaki juna. Wallahi, wallahi Bagon Sani bakwai bakwai ya ɗauki makamai a wannan dambe. Dan bana an taka tsakanin gaba bakwai baya bakwai, wato Bahagon Sani mai Maciji da shi da Bagon Jinsina. Tun jiya ne wannan Bagon Jinsina yake kama wannan dambe, yau kuma an bashi damban. Gashi na kuma ba san yana ta kasance ba, amma a karan farko wato Bagon na mai Macijin bakwai ya kai masa farmaki inda kuma bai same shi bai zuke wannan farmaki. Yanzu dai an tafi wajen yadi na 18, bakwai ya kai farmaki kamar ya samu, amma kuma yaran ya cinye Bagon Jasina. Wato wannan dambe hagu ne da hagu. Kai, wato wani naushi da wannan Bago da Sina ke kaiwa, anya da wannan naushin zai iya kashe bakwai kuwa? Saboda bakwai fa akwai lokaci da yake raka shi a daidai wannan lokaci da iska ke kaɗawa, amma ba a san shi Bago da Sina tun da shi yake kama damban tun jiya, ba a san wata kila wani abubuwan sun ya taka ba, ya ke tsaya damban. Bago da Sina, Bago da Sina ya kai farmaki.
Farmake shi kuma an same shi. Ya ke tsaya. To, bakon suna kan da alamu ya gaji, amma wannan dama da ya samu. Da ana tsayawa wata ila damban da ba haka za ta kasance ba.
Suka ce a gaya maka ina baban bakwai, wai tun 11:09 ba su zo ba, bakwai ya fara haka. Bakwai, to ka gyara, tun 11:09 ba su zo ba an fara haka. Musa, an baka wani abu ne?
Kowa na kai farmaki.
Ka san na aike ne kuɗin ma na ka turo da kuɗi. To in kana shiga irin wannan aikin za ka ci. Sai kewaya kudawa.
To, ga dan nan kowa ya dafa tsakanin Dogon Yinga da shi Dogon Dan Jamilu.
Sai kewaya an gani, bari ma ba hankali kowa ya ci kuɗin. Ko shago alabo ne. Kai ba masu bi gyara. Mun ga sai mu samu babban kama. Ba ma so.
An dawo dan ban. Dogon Ginga, Dogon Mai Takwasara, Dogon Dan Jamilu. Dogon Dan Jamilu shine mai dada a kansa. Ga waƙa, ga dambe. Kai, wai ya ake yi ana fasawa ne? To, ga damban nan ne.
Wallahi ko so tausaya mai.
Wa?
Ko so wallahi. Bagon bago a wajen dan.
Na gane. To, ga damban nan dai. Yalo Dan Suru da kansa da shi da Autan Fafa, wato Autan Sani Gidan Dan Kande. Ya sa wando na Najeriya mai girin da zane-zanen fari. Yalo Dan Suru kuma gayya kai, wato ya shiga kai farmaki kuma aka tare shi. Ga damban nan, la ilaha illallah. Ga damban nan, Yalo Dan Suru. Ya kai duka ya faɗi da kansa da kansa. Magana ta kare.
Wallahi ko so tausaya mai.
Wa?
Ko so wallahi. Bagon bago a wajen dan.
Na gane. To, ga damban nan dai. Yalo Dan Suru da kansa da shi da Autan Fafa, wato Autan Sani Gidan Dan Kande. Ya sa wando na Najeriya mai girin da zane-zanen fari. Yalo Dan Suru kuma wanda da yake fafata wasa. Wato ya shiga kai farmaki kuma aka tare shi. Koso ba gwara watan nan maza. Ga damban nan da shi shagon la ilaha illallah. Ga damban nan. Ga damban nan. Shago Yalo Dan Suru. To, ga damban nan. Koso da autan Koso da shi shagon dada sun rukukume, ya kai duka ya faɗi da kansa da kansa. Kowa ya ga kowa. Magana ta kare. Alƙalin wasa ce.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka.
Ahadun ya jal, mai sama ya ahadun ya, mai sama ya ahadun ya jalla gwani